Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allahu Akbar. Dama Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya faɗa, sai bayan babu raina za ku kewata, ku ji dama ina raye, gashi kuwa ta tabbata yanzu. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan ba ku manta ba, tabbas mutuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ta girgiza mutane matuƙar gaske, ba ga 'yan izala ba, ba ga 'yan bid'ar ba, balle kuma 'yan uwa uba, 'yan majalisin Dutsen Tanshi da 'yan uwa da abokan arziki. Inda idan ba ku manta ba, marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya rasu ne a daren ranar Alhamis, wanda aka yi jana'idarsa a ranar Juma'a. Yau kwatsam muka ci karo da wani jawabi da ya taɓa yi a baya, wanda yake maganar cewa yau gashi waɗanda suka kashe Sheikh Jafar suna ji suna gani, amma ba a bar jin da'awarsa ba, an ma fi jin da'awarsa fiye da yana raye. Haka Sheikh Albani Zaria, inda ya ce insha Allahu ko shi idan ya mutu sai an ce ina ma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yana raye, da yanzu ya warware wannan ƙadiyyar. Tabbas ƙadiyoyi sun taso da dama wanda da a ce Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin yana raye da ya rarrabe aya da tsakuwa. Ga kuma jawabin nasa da muka ci karo da shi ɗin, da ya ce sai bayan babu shi za a ce da ma yana raye.
Kamar Malam Jafar ne, an yi makirci, an yi makirci. To bayan kashe shi ma sai da an tafiya duwa. Ko ba ka ba ne? Albani har gidan Sarkin Zazzau an kai shi. Ba abun da kamar Malam Jafar ne, an yi makirci, an yi makirci. To bayan kashe shi ma sai da an tafiya duwa. Ko ba ka ba ne? Albani har kamar Malam Jafar ne, an yi makirci, an yi makirci. To bayan kashe shi ma sai da an tafiya duwa. Ko ba ka ba ne? Albani har gidan Sarkin Zazzau an kai shi. Ba abun da ba a yi ba shi ma. Bayan ya mutu yanzu da awon nasa an fi ma sauraron sa ma fiye da yana da rai. Kai kun gani ɗin nan, ina tsammanin bayan na mutu a lokacin ne wasu su neman kasa ɗina masu ji. Za ku gani kuma insha Allah. Saboda ita gaskiya ai ba ɓoye ta. In ka hana ta bulla ana za ta je ta bulla marka can ka ji kulta bulla. Na tuna wata tsohuwa, wani ne yake gaya mini, wata tsohuwa ne ko wani tsoho ne? A lokacin da na zo nake maganan hoto, cin hoto haramun ne. Ina jin ya kai kaman shekara about ko 15 years ne, farko farkon ina jin dai na dawo daga Madina ko ya kai 20, ya kai 20 ko ma over 20 years ma. Da na faɗa wani tsoho ne, ina jin a nan cikin garin Bauchi ne ko a ƙauye ne, sai ce tsohuwa ce ko? Sai ta ce yawwa, me ta ce? A wajen wani malami tun tana ya ta ce sama, ina jin a lokacin ta ce sama da shekara 70 ta taɓa ji a wajen wani malamin su tana yarinya ya ce hoto haramun ne, ta ce bata sake ji ba in ban da yau. Wallahi wata tsohuwa ne ce bata sake ji ba, ta ce wajen wani malami ne ya taɓa faɗa musu sama da shekara 70 fa tsohuwa ne, ta ce ta taɓa ji, ta ce tun ranar ba sake ji ba har yau. Da me ka gani? Gaskiya ta bulla, ta bulla. Ai satin da ya wuce na yi maganan wasu malamai, na ce ga waɗansu hotunan mata na wasu malamai da ake bayyana su a social media. Sai ga matan mutum a cikin gidansa tana shiga irin na cikin gida wanda ya zaman gida ya halatta ta yi wannan shiga inda a gida ne, ta cokar ɗan kwali ko kuma ba hijabi, kayan rake-rake, amma an zo an yaɗa ma duniya ko matan malamai ne. To sai malaman da almajiransu suna ƙoƙarin su kare wannan abun cewa ai a cikin gida aka ɗauka. Sai na ce to mun ji a cikin gidan waye ce ku ɗauka? Kuma kun taɓa fitowa kuka ce hoto haramun ne? Na ce sunnan ku ce Allah ya fito da ita ake nuna matanku a waje. Na ce ni a ga matata mana, za ga matata a social media? Me yasa ba za a yi ba? Me yasa ba za ka ganta ba? Hoto haramun ne ko mata na karantar su hoto haramun ne, ko a cikin gida ba za su ɗauka ba, balle ma a fito da shi. To amma ku kuna nuna wa matan ku hoto halal ne, kuna nuna ma ƴaƴan ku hoto halal ne, kuna nuna wa shugabanni hoto halal ne. To dan an fito da shi me laifin?
Ka zo kana buga ƙwallo kuma an ɗauki hotonka, kuma ka san za a ɗauka, kuma a wurinka baka ce hoto haramun ba ne, an zo ana aibanta ka, ana ce Maradona wa ya jawo? Kai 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 kai, ai ka san ana ɗaukan ka, me yasa baka hana ba? Kai kai ne, sunnan ku ne aka fito da ita, sunnan ku ce. Kuma wallahi in ba ku dawo kan gaskiya ba, wallahi asirin ku ya dinga tonuwa kenan. Sanadiyan hoton ka tsine maka, a zage ka, kuma kai ne mai laifi. Farko ka san annabi ya hana hoto, an hana hoto, hadisai ne kaca kaca. Duk littafin da ka sa hannu ka ɗauko na hadisi ne, sai kaga haramcin hoto. Kun ɓoye, kun ki gaya wa matanku, kun ki gaya wa ƴaƴanku, kun ki gaya almajirai, kun ki gaya wa ƴan siyasa, kun ki gaya wa sarakuna. Kai, satin da ya wuce ɗin nan akwai wani babba a garin nan ya kira ni, na je, saboda na je masa jalje, na yi masa jalje ce in zo ni, yana da sarauta, abin da ya same shi na je masa jalje. Na zo fita na ga police da hoto, na ce ranka da to hoto haramun ne. Ya ce haka ne ma, ce wallahi haramun ne, ka cire. Ce masa hoto haramun ne, ga nasa, ga na 'ya'yansa, ga na iyalansa, ga na wani, ce to hoto haramun ne. Waɗannan malaman da suna haka, za a cika gidaje da hotuna? Za a cika? Da haka sunnan ku ne ake bayyana ta, za ku je gaban Allah za ku yi bayani. Wani babba a garin nan ya kira ni, na je, saboda na je masa jalje, na yi masa jalje ce in zo ni, yana da sarauta, abin da ya same shi na je masa jalje. Na zo fita na ga police da hoto, na ce ranka da to hoto haramun ne. Ya ce haka ne ma, ce wallahi haramun ne, ka cire. Ce masa hoto haramun ne, ga nasa, ga na 'ya'yansa, ga na iyalansa, ga na wani, ce to hoto haramun ne. Waɗannan malaman da suna haka, za a cika gidaje da hotuna? Za a cika? Da haka sunnan ku ne ake bayyana ta, za ku je gaban Allah za ku yi bayani.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi, wanda yanzu haka muka ci karo da wannan jawabin na marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda muka ga ya kamata mu ƙara wallafa muku shi a shafin namu. Shin da wannan muke addu'ar Allah ya ji kan marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da magabata, ya kai haske kabarin su. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.